Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Hanash na komawa ɓangaren sa ya kuma zubewa akan sofa hari da rintse idanuwansa. Shi har yanzu bai san so da soyayyar Kulut ke ɗawainiya da shi ba. Ta hana shi sakat, ta hana shi walwala da farin ciki. Haka nan kullum yake jin damuwarsa na ƙaruwa. Babban burinsa a rayuwa yanzu bai wuce na sake ganin ta koda sau ɗaya ba ne a rayuwarsa. A can gidan su Sana kuwa, part ɗin Ganesh suka fara shiga, suka iske Nisa zaune kusa da shi. Sana ta ce, "Oh, ashe dai har yanzu ana tsinkar korayen furannin." Duk suka sanya dariya, kana Ganesh ya ce, "A'a, ai ni idan ba da ku zan tsinki korayen furannin ba aya banza." Kulut ta ce, "Kin ji shi zai yi mana wayo, kullum ya yi ta cewa idan ba mu ba sai rijiya." Sana ta ce, "Kuma yana tsoron matarsa ba?" Nisa dariya ta yi, kana ta ce, "Oh, ku ji min yara, wato kun saka mana ido, ai irin haka ake so." Kulut ta ce, "Mijin ya riƙa jin tsoron matarsa?" Nisa ta ce, "Eh mana." Sana ta ce, "Ina fa daɗi miji ya zama mijin." Ta ce, "An dai mayar mana da kakanmu," ta ce kawai. Nisa ta ce, "Wannan aikan ta ce nema." Duk suka yi dariya, kana suka fita suka nufi part ɗin Danish. Ganin Iram ta yi kwalliya ya sa su yin dariya. Kulut ta ce, "Wato ke har yanzu baki daina yin kwalliya ba ko?" Iram ta ce, "Ina ni ina daina yin kwalliya." Sana ta ce, "Ki ci zamanin ki, ki ci na wasu?" Sosai ma kuwa, cewar Iram. "A'a, ka ce yau amare na ne a gidan," cewar Danish da ke fitowa daga bedroom ɗinsa. Sana ta ce, "Mu ne mun zo a bamu abin da aka ci aka rage." Danish ya ce, "Ku da kuke amare, ina ku ina ragowa, ai sai dai sabuwar dahuwa." Kulut ta ce, "Ai dama kun saba yi mana wayo, bayan duk tsoron matanku kuke ji." Iram ta ce, "Ai irin wannan ƙarshen ake so a yi yara. Ku ma ku yi addu'ar Allah ya baku ita mu." Sana ta ce, "Wai ma duk ba wannan ba, ina za ku na gan ku duk kun yi kwalliya haka, mu da muke da walima yau har a tambaye mu inda za mu je don mun yi kwalliya?" Iram ta yi magana tana dariya. Kulut ce ta ce, "A'a, ikon Allah, ashe walima ce da kuko, a ina kuma?" Iram ta ce, "Sosai ma, kuma a nan gidan." Sana ta ce, "Tab, wacce walimar wai kuke nufi, ba dai tamu ba ko?" Ta yi maganar a lokaci ɗaya. Iram ta ce, "Walimar ku ko tamu? Ai muke da walima kuwa, tunda mu ne manyan ƙawaye." Ta yi magana tana dariya. Kulut cewa ta yi, "Mu dai ba mu gayyace ku ba, kuma ba ma son gayyar sau da ehe." Dukkaninsu suka yi dariya, kana suka fita. Ko da suka fita ɓangaren Juju suka yi, da sallama suka shiga ciki. Didi ya amsa musu cikin fara'a, kana ya ce, "'Yan kandi ne yau a gidan namu?" Sana ta ce, "Mu ne Didi." Ya kalli Juju ya ce, "Ina kika ɓoye mana su ne?" Juju ta ce, "Wace ni kuma? Ai sai dai ka tambayi mamun su, ni tunda suka yi kandi ban sa sa ido na ba sai yau, ko irin kayan kandin nan ma ba a kawo mun ba, ballantana mu ce mun shaida an yi kandi, mu ce Allah ya sanya alkhairi." Kulut ta ce, "Kai Juju, Allah ba mu zauna ba ne, muna ta yawon zuwa salon da ƙunshi." Sana ta yi dariya, kana ta ce, "Juju, ku da za ku ba wasu ma kayan kandin kuma ga walima nan da kuka shirya da kanku, sai ku shaida an yi kandi ku yi addu'ar Allah ya sanya alkhairin ko?" Didi dariya ya ce, "Sana kenan, baki abin magana, ke dai ba a taɓa ƙure ki ta wajen magana ko?" Juju ta yi dariya ta ce, "Ai ni na yi shiru tunda an fi ni baki, dama Hausawa sun ce dokin mai baki ya fi gudu." Didi ya kuma yin murmushi, kana ya ce, "Sana, yaushe JAMB ɗinku za ta fito ne?" Sana ta ce, "Na ji an ce this coming Monday." Juju ta ce, "Wace university kika cike?" "First choice dai BUK ne, second kuma ABU Zaria." Didi ya ce, "Masha Allah, Ubangiji ya taimaka, Allah ya bada sa'a." Duk suka amsa da amin, har Kulut da bata zana JAMB ɗin ba, dan cewa ta yi ita ta gama karatun boko har abada. Juju ta kalli Kulut, kana ta mayar da kallonta ga Didi ta ce, "'Yar Abu da Mamu ita aure take so." Kulut ta ɗago kanta da sauri, suka haɗa ido da Juju, ta yi saurin sankuyar da kanta kas ta ce, "Allah Juju, ba haka ba ne." Ta yi maganar a shagwaɓe. Juju ta ce, "Idan ba haka ba ne to yaya ne?" Kulut ta ce, "Allah ni bana son ci gaba da karatun ne kawai. Ni kwata-kwata ban taɓa sha'awar yin karatun boko mai zurfi ba." Juju za ta kuma yin magana, Didi ya saurin cewa, "Haka ne, ai kowanne mutum yana da nasa ra'ayin, hakan ma da kika yi daidai ne da baki yaudari iyayenki kin shiga jami'ar ba. Kana ki ƙi yin karatun ko wata matsala ta faru. So ina ganin kin yi wa kanki da abbanki adalci. Allah ya zaɓa maku abin da ya fi alkhairi a rayuwarku, ya haskaka rayuwarku, ya sanya albarka a cikinta." Duk suka amsa da amin. Fita suka yi suka nufi wajen da aka tanada don yin walimar, wanda tuni ƙawayensu sun fara hallara.
Sosai walima takan kama haikan, aka ci aka sha sosai, don sosai Abu ya saki bakin aljihunsa don nuna tsantsar farin cikinsa na kammala karatun yaransa lafiya. Sosai aka rarraba kyaututtuka, kana kowa ya watse cikin farin ciki. Sannan hankali matsananciyar soyayyar Kulut ta yi mugun kama Hanash, ta addabi ruhi da gangar jikinsa. Kwata-kwata ya rasa sukuni da walwalarsa, ya rame sosai, don rabon da ya ci isasshen abinci ko ya samu barci har ya manta. Kullum yana cikin bedroom ko falonsa, don ko fitowa sosai ya daina yi, sai dai ya fito ya gaida iyayensa ya koma. Yau ma kamar kullum kwance yake a ɗakinsa, ya tsunduma a duniyar tunaninta, idanunsa a rufe, babu abin da yake gani sai ita a tsaye a gabansa, tana sakar masa ƙayataccen murmushinta. Jin knocking ya sa shi buɗe shu'uman idanuwansa, ƙofar ya zuba wa idanu na tsayin lokaci ba tare da ya yi wani yunƙuri ba. Sake knocking aka yi a karo na biyu, da ƙyar ya iya cewa waye, muryar Papu ya ji ya ce mu ne. Dan sun kasa jurewa ganin sa cikin wannan mawuyacin yanayin, da sauri ya miƙe ya buɗe musu ƙofar suka shigo. Akan sofa duk suka zauna, a hankali Mimi ta ɗora hannunta akan kafaɗarsa, haɗe ya zuba wa ɗan nata idanu. Papu ma ya zauna kusa da shi ya zuba masa ido, kansa ya dokar dan ya san kwanan zancen. Muddin aka ce ba shi da lafiya ko yana cikin damuwa, to gaba ɗaya gidan babu mai yin walwala. A hankali Papu ya ɗora hannunsa a kansa, kana ya kira sunansa. Amsa masa yayi cikin ladabi, "Me ke damunka?" Cewar Papu a taƙaice. Murmushin ƙarfin hali Hanash yayi kana ya ce, "Babu abin da ke damuna Papu." Yayi maganar kansa na ƙasa. Mimi ta shafa kansa kana ta ce, "Hanash, please kar ka ɓoye mana abin da yake damunka. Ka daure ka sanar da mu, ko da babu wani abu da za mu iya yi a kai, sai mu taya ka da addu'a kaji," ta faɗa cikin damuwa. Murmushi Hanash ya kuma yi ya ce, "Ba ni da lafiya ne. Mimi, zazzaɓi da ciwon kai ke damuna." Ido Mimi ta zuba masa tana nazarin sa don ita kwata-kwata ba ta yarda da abin da ya ce ba. Papu ya ce, "Ka je hospital?" "Eh, na je Papu." "Me suka ce yana damun ka?" Papu ya koma tambayarsa. Dan shiru Hanash yayi kafin ya ce, "Malaria." "To, ikon Allah, kai ko ina kaga sauran da ya cije ka?" Mimi ta faɗa tana kallon ƙwayar idonsa. Murmushi yayi kana cikin shagwaɓa ya ce, "Mimi." Papu ya ce, "Shi ciwo ai daga Allah ne. Ba ta inda baya shiga jikin mutum ko son." Yayi maganar cikin tsokana dan shi ma ya dai ji Hanash ɗin ne kawai, amma ba wai ya yarda da abin da ya faɗa masa ba. Babu yanda Papu da Mimi ba su yi akan Hanash ya sanar da su damuwarsa ba, amma ya ƙi, ya ce musu babu abin da yake damunsa. Papu ya ce Allah ya sauwaƙe, ya amsa da amin, kana suka fita. Suna fita Hanash ya koma ya kwanta haɗi da rufe idanuwansa. Ranar Monday JAMB ta fito. Sana cikin murna da ɗauki suka je ita da Arif da Kulut suka duba a cafe. Aiko ta ci sosai don ta samu 251. Tsalle ta buga ta rungume Kulut da Arif cikin matsananciyar murna. Motar su na yin parking a harabar gidan ta fito, ta shiga kwalawa Halan kira, da gudu ta shiga part ɗin Halan, ta iske ta a falo zaune ita da Ziyad. Cikin murna ta faɗa kanta, ta ma manta da tsohon cikin da ke jikin Halan. Ziyad ya daka mata tsawa haɗi da cewa, "Ke baki da hankali ne ko baki ga abin da ke jikinta ba ne?" Bata kula da tsawar da ya daka mata ba sai ma kiss da ta yi masa a kumatu. Cikin murna ta ce, "Yaya, na ci JAMB ɗina," ta faɗa tana tsalle. Dariya Halan ta ce, "Kai masha Allah, gaskiya ni ma na yi murna, ba dan kayan da ke gabana ba har da ni za a yi tsallen nan." Ziyad ya yi dariya ya ce, "Ba na abuna, in ya so sai ki je ki yi tsallen naki." Halan ta kalle shi haɗi da zumburo baki ta ce, "Allah da ana bayarwa, ai ba ma sai ka tambaya ba." Sana da Kulut suka fita da gudu suka nufi part ɗin Mamu, suna zuwa Sana ta faɗa kan Abbu. Ya ce, "Kai Sana, ke dai ba kya girma ko? Na ga alamar so kike ki karya ni tunda baki ganin na tsufa yanzu." Sana ta yi masa kiss a goshi ta ce, "Abba, albishiranka." Yana dariya ya ce, "Goro." Ta ce, "Fari ko ja?" Ya ce, "Fari tas." Ta ce, "Abu, na ci JAMB ɗita." Abu ya ce, "Wai, ai dole ne a yi murna." Mamu ta ce, "Kai masha Allah, ni ma na taya ki murna." Fita suka yi suka nufi part ɗin Juju, nan ma aka sanar mata an ci JAMB. Murna kan ba a magana, dama tuni ta karɓo WAEC ɗinta. Sana ta samu result mai kyau. Bayan sati 2 ta samu admission a BUK, inda za ta karanta computer science. Kullum Hanash ba shi da wani aiki sai mafarkin Kulut da tunaninta, ko yaya ya rufe idonsa ita yake gani. Abin duniya duk ya dame shi, ba shi da wani burin da ya wuce na sake ganinta a yanzu, ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Yau ita ce rana ta farko da Sana za ta fara zuwa BUK. Ta gama shirin ta tsaf cikin riga da skirt na material, ɗinkin yayi masifar yi mata kyau, ya amshi jikinta sosai. Ta saka takalminta high heel, ta yafa mayafinta mai kyau kalar fulawar da ke jikin material ɗin. Sosai Sana ta yi shegen kyau, duk da ba wani makeup ta yi ba.
Ta dai yi simple makeup abinta wanda ya bayyanar da tsantsar kyawunta. Har cikin makarantar Arif ya kai ta, sai da ya yi mata faɗa sosai kana ya tafi. Sannan hankali take tafiya har ta isa department ɗinsu. Tambaya ta yi, aka nuna mata inda za su yi lectures ɗin yau. Da yake tana da timetable na duka courses ɗin da time ɗinsu a hannunta, ta san computer lectures za ta fara attending. Zama ta yi inda ta ga student na zama. Zaman da ke da wuya ta fara jiyo hirar student. "Yau fa Sir Aryan ne da mu, ka san ko ba sauƙi." Ɗayan ya ce, "Wallahi ko ni gabana sai faɗuwa yake yi. Tun jiya da na duba na ga shi ne da mu, hankali na yake mugun tashi." Wani daga gefe ya ce, "Kai, ai malamin nan bai da kyau." Ɗayan ya ce, "Ka ga fito saka mutum kai tsaye ka ce bai da mutunci." Ɗayan ya ce, "Ni fa yana mugun bani mamaki, shi ko irin na sauran lecturers ɗin nan baya yi." Ɗayan ya ce, "Me kenan?" "Son mata mana." Ɗayan ya ce, "Gaskiya ta nan wajen kam Aryan ya yi sosai, babu ruwan shi da mata, duk kyawunki yanzu nan zai yarfa ki. Ba kamar sauran lecturers ɗin ba, shegu da sun ga mata sai su yi ta rawar jiki, idan mu ne ‘yan uwansu maza tsakaninmu da su ba mutunci, sai su rufe idanu su karta mana, amma shi kwata-kwata mace bata ishe shi kallo ba. Na ga ‘yan mata da yawa sun yi mugun mutuwa a kansa." Ɗayan ya ce, "Ai ya haɗu ne, ga kyau ga kuɗi, kaga kuwa ai dole mata su mutu, tunda ready made ne." Ɗayan ya yi dariya ya ce, "Aiko suna shan dizgi da wulaƙanci a wajensa, don yanzu zai karta wa mutum rashin mutunci, idan ta kama ma ya yarfa maka mari babu ruwansa. Shege ga girman kai ga ɗagawa da jan aji, don sai ka yi masa magana 10 amma da ƙyar idan ya ga dama zai amsa maka guda ɗaya." Ɗayan ya ce, "Kai, ai ya iya ɗaukar wanka da cin uwar sutura, yana zagin gizna ta asalin ma, ni na rasa uban me yake yi a makarantar nan wallahi. Gashi babu ruwansa da kewai mace ce, shi hukunci ɗaya yake yi tsakanin mace da namiji. Idan ya riga ya shiga class ka shigo, ko wane ne ubanka kuma ko uban waye ya tsaya maka ya ɗaure maka gindi, ba za ka shiga ba." Ɗayan ya duba agogo ya ce, "Sauran minti 5 ya shigo fa, kun san baya African time." Ɗan tsaki Sana ta yi a hankali, kana ta miƙe ta bar wurin, saboda duka gurin wajen mutum 100 maganar mutum ɗaya suke ta yi, wai Sir Aryan. Duk inda student suka yi ɗan group maganarsa kawai suke yi, mata da maza. Daga maganar haɗuwarsa, kyawunsa, gayu da kuma ajinsa, sai ta wulaƙanci da dizginsa da kuma girman kansa, da yanda mata suka mato a kansa yake wulaƙanta su. Shi yasa duk ran da yake da lectures da su suke kaffa kaffa. Can gefe ta koma ita kaɗai ta zauna, kasancewar yau ne farkon zuwanta bata san kowa ba. Tana daga zaune ta ga wata matsiyaciyar haɗaɗɗiyar mota ta danno cikin makarantar. Student na ganin motar suka kai duba wajen lambar motar don su tabbatar ko shi ne, saboda baya hawa mota ɗaya. Duk nacinsa baka isa ka ce ga yawan motocinsa ba. Ta lambar motarsa kaɗai suke gane shi, saboda sunan family ɗinsu ne a duka lambar motocin. Ai student na tabbatarwa shi ne suka fara gudu, maza da mata ana rigirgen shiga class. Yana yin parking ya zare key ɗin tare da komawa yake shingida a jikin kujerar. Ido ya limshe tare da fesar da numfashi mai sanyi. A hankali ya kuma buɗe idon tare da sauke ajiyar zuciya. Yana mai shakar ƙamshin jikinsa da na motar. A hankali ya sa hannun damansa ya dafa saitin ƙahon zuciyarsa don jin gabansa yana muguwar faɗuwa da ƙarfi. Bugun zuciyarsa ya ƙaru sosai, zuciyarsa ta rinƙa bugawa da sauri da sauri. Idonsa ya kuma limshewa yana ƙara ɗan kishingiɗa a kan kujerar motar. A hankali ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda yanda yake jin dukkan ilahirin jikinsa ya mutu. Gabansa na mugun faɗuwa, zuciyarsa na bugawa da tsananin ƙarfi. Addu'a ya yi ta maimaitawa don baya son a yi masa African time, shi yasa shi ma baya son yi wa ɗalibansa. Bare daga inda ya yi parking yana iya hango yadda suke sassarfan shiga class. Labbansa ya laso hari da ɗan cizawa don kauda kasalar da ke saukar masa a jiki. A hankali ya ɓalle murfin motar tare da zuro ƙafarsa ɗaya waje. Baki ya ɗan taɓe ganin yadda wasu matasa suka wuce shi da sassarfa. Gudun kar ya riga su shiga class ya hana su shiga. Fitowa daga cikin motar yayi tare da jawo laptop ɗin shi, ya buɗe ta tare da ɗora ta akan hannunsa da ya miƙar. Yana kuma ɗan lallatsawa cikin ƙwarewa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da fara takawa zuwa class ɗin. Yana mai jin daɗin iskar da ke busawa. Tsuntsaye yana ta kai komo a sararin samaniya, ga ƙamshin furanni da ke ratsa shi. Cikin takunsa na isassun maza masu haiba da kamala ga tarin nagarta yake tafiya. Sautin takalminsa ke ratsa wurin. In ɗalibai sun hango shi sai su rusuna tare da ratse masa. Ganin yadda student ke gudu ya sa Sana kai idonta kan motar, ta ga kamar an saka Molis 15, amma da ta duba sosai sai ta ga kamar ba haka ba ne. Baki ta ɗan taɓe, kana ta miƙe cikin takunta mai ɗaukar hankali ta bi bayansa, ta nufi class ita ma. Daga bayansa ya rinka jin kamar takun mutum a bayansa. Fuska ya kuma haɗewa don ya gano mace ce. Daga ƙasa ya kalli ƙafarta da ta sha ƙunshi mai ja da baƙin lalle.
Ya yi masifar yi mata kyau. Gabansa ne ya yi muguwar faɗuwa lokacin da ya ɗora idonsa a kan ƙafarta, sake haɗe rai ya yi, kana ya ci gaba tafiya, yana tafiya tana bin sa a baya har suka zo dab da isa class ɗin. Kai ya ɗan jinjina da ya tabbatar da cewa class ɗinsa za ta shiga. Hankalinsa na kan laptop ɗinsa, hannunsa mai yin typing ɗin ya ɗan ɗaga shi saman kafaɗarsa yadda za ta gani. Sannan ya haɗe doguwar yatsarsa a tsakiya da babban yatsansa, ya keta su sau ɗaya ta yanda ya ba da sauti, sannan ya haɗe yatsunsa biyu ya kaɗa su kamar mai buga piano. Ya yi mata nuni da ta tsaya inda take kar ta biyo shi, ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, bai kuma tsaya ba, ya ci gaba takunsa zuwa cikin class. Ita ko Sana bata gane abin da yake nufi ba, don haka ta ci gaba da bin sa a baya. Kai ya jinjina tare da yin guntun murmushi mai ɗauke da alamar zaki gane kuranki. Kana ya ci gaba tafiya har suka ƙarasa cikin class ɗin. Sana ta zo za ta wuce mazaunin ɗalibai ya ce, "Ke." Kamar daga sama sautin muryarsa ya ratsa shirin da ya ratsa ajin, sai sautin takalminta da ke amsa kuwa. Shiru ne ya sake ratsa ajin, duk sun sha jinin jikinsu. Ita kuwa Sana kai ta ɗago ta kalle shi, amma bata ga fuskarsa ba dan baya ya bata. Sai gashin ƙeyarsa da ta tsira wa ido. Ganinsa a kwance lif yana ta faman sheƙi. Tana cikin nazarin me ta yi masa kuma ta jiyo muryarsa na ratsa ajin baki ɗaya. "Kneel down," ya faɗa, still bai juyo ya kalle ta ba. Juyawa ta yi bayanta, ta ga babu kowa sai ita kaɗai. Cikin mamaki ta kalli bayansa, don ita iya saninta ta san ba a saka fatik a jami'a. Cikin mamaki ta kuma kallon bayansa. Ba tare da ya juyo ba ta ji ya ce, "Ko ba za ki yi ba ne?" Muryar da ta ji ta da kido don kunnenta ta sa gabanta mugun faɗuwa. A razane ta kuma kallon bayansa, babu damar ta ga fuskarsa saboda ya juya mata baya. A hankali Sana ta ɗan zumburi baki. Kana ta yi kneel down ɗin, gaba ɗaya student mamaki ne ya gama cika su, duk da sun san halinsa sun tabbatar zai iya yin abin da ya fi haka. Dan sun san mari ko dizgi abu ne mai matuƙar sauƙi a wajensa. Amma ba su taɓa ganin ya saka wata ko wani kneel down ba, sai yau, kuma daga ganin ta sabuwar ɗaliba ce. Ɗalibai suka rinka yin dogon wuya suna leƙa ta, jin muryarsa ya fara bayani ya sa duk suka shiga hankalinsu. Sana na nan har ya gama lecture, tana ta zumbure-zumburen baki. Cikin kasaita ya fito zai tafi, ganin ya wuce ta gabanta amma ba shi da niyyar ce mata komai yasa ta ce, "Sa, to ni wuni zan yi a nan ɗin ne?" Tsayawa ya yi caka inda yake, kana ya juyo da fuskarsa a hankali ya zuba mata ido, haɗi da harɗe hannayensa a ƙirji. Miƙewa Sana ta yi ba tare da ya bata umarnin tashi daga kneeling ɗin ba. Kanta ta durƙushe tana kakkaɓe skirt ɗinta. Tana yin magana ƙasa-ƙasa. "Eh, wato kai zaka fece gidanku, ni kuwa in zauna a nan ko? Sai ka ce baiwar gidanku ko? Shegiyar ƙeya da naɗaɗɗen gashi." Don ita tunaninta ya tafi, shi yasa ta ɗanyi halin baki ta murguɗa tare da miƙewa tsaye. Ɗago kan da za ta yi, idanuwanta suka sauka cikin na Samoli wanda yake tsaye ya harɗe hannuwansa yana faman kallonta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.